A shirye muke duk lokacin da aka tambaye mu irin salon wakilcin da ake muna na yankin Gusau Tsafe, za mu ce lallai ba mu gamsu da wannan wakilcin ba, saboda wakilci ne, zan ƙara maimaitawa cewa wakilci ne na wa ka sani wa ya san ka. Duk yara ne ne ka wakilta, in ba yara ne ba babu wasu mutane da yake wakilta. Babu ɗan siyasa ƙwara ɗaya a jam'iyyar ADC, kai har ɗan takarar gwamna da ma ɗan takarar sanata, wanda za ka ji an ce yana abin da Honorable Suleiman Ibrahim Ruwan Ɗorawa yake. A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Muhammad Bello Hussaini, garkuwan jayaƙin sarkin Katsinan Gusau, Yanga da Bungudu.
To, za mu so mu san me ke tafe da kai.
A haƙiƙanin gaskiya, wato babban abin da ke tafe da ni abubuwa ne masu matuƙan muhimmanci gare mu matasa da kuma uwayenmu da sauran al'ummar yankin Gusau da Tsafe da ma jihar Zamfara gabaki ɗaya. Waɗannan abubuwa guda uku su ne: dubo da halin da siyasa take ciki a halin yanzu, musamman ɓangaren jam'iyyarmu ta haɗaka, jam'iyya mai albarka, jam'iyya wadda take an fito da ita ne domin kawo sauyi da ci gaba. Irin rawar da shi wannan ɗan takara namu Honorable Suleiman Ibrahim Ruwan Ɗorawa, Jayaƙin Gusau, yake takawa a cikinta, wanda ya sa muka ga ya dace mu yi kira ga shugabannin jam'iyya tun daga matakin tarayya, ma'ana matakin sama, har zuwa matakin ƙasa, da su yi dubo da irin babbar gudunmawa da shi Honorable Suleiman Ibrahim Ruwan Ɗorawa yake takawa a wannan lokaci, su tabbatar da yin adalci domin tsaida mu da shi a matsayin wanda zai wakilce mu a yankin Gusau da Tsafe. Wato idan muka duba za mu ga cewa a halin yanzu a wannan iska mai kaɗawa, ba ma ADC kaɗai ba, da sauran jam'iyyu, babu wani matashi wanda ansa suna na matashin ɗan siyasa wanda yake zaburar da 'yan siyasa yake abin da shi Honorable Suleiman Ibrahim Ruwan Ɗorawa yake yi a halin yanzu. In ka duba za ka ga mafi akasarinsu 'yan takarkarin sun je can Abuja sun yi kwancensu, wasu suna Kaduna, wasu suna Kano, wasu ba su ma ƙasar, amma sun bar yaransu kara zube cikin jihar, ko in ce cikin yankunan namu. Amma wannan bawan Allah Honorable Suleiman Ibrahim Ruwan Ɗorawa ko da yaushe cikin faɗi tashi yake wurin ganin ya inganta siyasa ta hanyar taimakon al'umma da kuma jin ƙai ga marasa ƙarfi da kuma marayu da dai sauransu. Idan ka duba, babu mutum ƙwara ɗaya da yake abin da yake. Ba zan manta ba, ya tura mu, ya wakilta mu, mun je wajen wasu 'yan gudun hijira da suka yi gudun hijira, aƙalla sun kai kusan su 500 daga yankunan Tsafe, sakamakon rashin tsaron da suke fama da shi. Bawan Allah nan mu ya tura, ya haɗa kwamiti, ya tura ya ce mu je mu dubo menene matsalarsu. Muka je, suka gaya mana ga matsalolinsu, cewa barayi sun hana su zama, sun kashe na kashewa, sun sace dukiyoyinsu, shanunsu da komai abin da suke kiwo. Da ƙarshe ma daga cikinsu akwai wadda ta ce bata san inda mijinta yake ba, wata bata san inda 'ya'yanta suke ba. Ya ce to gwargwadon hali taimakon da zai iya basuwa, zai ba da abincin da za su ci da sauran abubuwan da na sawwaƙa da 'yan canji, mu je mu kai musu mu ba su haƙuri. Kuma zan so ma za ka saka min bidiyon cikin wannan hirar da nake domin al'ummar yankin Gusau Tsafe da ma Zamfara su gani gabaki ɗaya, su gani da idanuwansu. So a cikin gudunmawa da yake ba wannan jam'iyya, 12 ga wannan watan da muke ciki ya yanta, ko in ce ya biya ma mutanen da aka tsare gidan yari sanadiyyar bashi, aƙalla mutum 100, wanda yanzu haka zan gabatar maka da wuraren da ya biya basu. Sannan aka zo aka yi duk abin da ya dace, aka bi hanyar shari'a, aka saki wa'annan bayin Allah da aka biya bashi. Idan muka zo nan kotun Tudun Wada, 12 ga wata, wannan watan da muke ciki, ya biya ma aƙalla mutum 25 bashi, daga wanda ake biya 30,000 zuwa 50,000 zuwa 20,000 da wani abu, mutum 25 nan kotun Tudun Wada kawai da ke nan bakin kasuwa, bakin station ɗin Tudun Wada.
Muka ɗaga muka je can kotun cikin gari wajen gidan sarki. A can ma ya biya ma waɗanda aka tsare domin bashi mutum sama da mutum 25. An ba da kuɗi ƙasa, kuma an yi duk wani abu da ya dace wanda ya shafi shari'a, kuma an saki mutanen nan. Muka tsallaka muka yi can kotun Unguwar Gwaza, su ma ya biya mu aƙalla mutum 25 bashi, kuma suna rubuce, waɗanda aka bi 30, 50, har fiye da haka, ya biya musu bashi kuma an sake su. So idan muka dawo ta ɓangaren addini, mutum ne wanda ke faɗi tashi kuma yake hidimta ma addini. Duk masallaci na buƙatar sololi da sauransu zai cire. Kuma kada ka ji a'a, cikin dukiyar shi wadda yake juyawa yake kasuwanci, baya riƙe da kowane matsayi, baya riƙe da matsayin gwamnati, baya riƙe da wani aiki na gwamnati. Sana'an nan da yake wadda yake ita yake amfani da ita da dukiyar da Allah ya bashi ya taimaki bayan Allah, kuma ya yi jin ƙai ga marayu da marasa galihu. So kaga idan ka duba yanzu, ni ina ƙalubalantar cewa babu ɗan siyasa ƙwara ɗaya a jam'iyyar ADC, kai har ɗan takarar gwamna da ma ɗan takarar sanata, wanda za ka ji an ce yana abin da Honorable Suleiman Ibrahim Ruwan Ɗoro yake. To kaga dole mu yi kira ga shugabannin jam'iyya tun daga matakin sama har zuwa matakin ƙasa su yi dubo da irin yanayin yadda yake aikin jinƙai da kuma inganta siyasar jam'iyyar ADC da kuma jawo mata al'umma. Idan ka ɗiba wata gudunmawa mai matuƙar muhimmanci, aƙalla yaran shi, akwai lokacin da ya tara yara na sama da mutum 100, ya ce aikin da zan baku shine akwai ƙauyukan da ka fama da matsalar tsaro, kuma sun koka min, sun turo min wakilai, suna buƙatar su yi katin zaɓe, amma masu aikin katin zaɓe ba su shiga ƙauyukansu. In ka diba irin ƙauyen Rijiya da can abun na ƙauyen Rijiya da sauran ƙauyukan Tsafe waɗanda ba za su iya shigowa cikin garin Gusau su yi wannan katin zaɓe ba, ya ɗauki nauyin motocin da za su ɗauko su su kawo su a INEC a yi musu aikin nan, kuma bayan an kammala kuma a ɗauke su a koma, kuma washe gari waɗanda ba su samu an yi musu ba a sake ɗauko su a kawo, duk domin mi? Domin inganta siyasa ta da kuma jawo al'umma da kuma samun goyon bayan al'umma ya yi haka. Sannan abu na gaba dangance da katin membership card da ake yi yanzu, ya ɗauki nauyin mutane da dama waɗanda yanzu haka an sai manyan wayoyi an ba su, an baza su ƙauyukan Tsafe da kuma nan Gusau. Aikinsu kawai shine su tara al'umma su yi musu katin shaidar zama ɗan jam'iyyar ADC. To in ka duba za ka ga cewa cikin jam'iyyar ADC babu mutum ƙwara ɗaya da ke iya wayannan ayyuka. Shi ne kawai shi yasa muke ganin cewa ma ai kujerar ma da yake nema ta Gusau Tsafe kamar ta ma mai kaɗan, ta mai kaɗan. Saboda me? Saboda yadda ya buɗe siyasar shi.
To idan muka kamar yadda ka faɗi irin waɗannan abubuwa duk da ka ce ya yi, so ya za ka kwatanta shi bisa ga wanda ke kan kujerar, Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, duba da irin abubuwan alheri da ya wanzarwa Gusau da Tsafe, wanda tun daga taimakon 'yan gudun hijira har ka taimakon abinci, kusan yanzu recently ma idan ka dubi irin kayan azumin da ya raba, babu wani ɗan siyasa da ya raba irinsu.
To alhamdulillah, duk da na san cewa ita siyasa ta gaji haka, ko baka so ka yi magana akan wani ba, ka zo ne don ka tallata hajarka. To amma yanayi ne zai ba da damar da za a yi maka tambaya, dole sai an tambaye ka dangance da wani. Kuma a doka ta ƙasa, musamman doka ta nan Najeriya, ta ba da dama irin tambayar da kai mini in ba da ansa daidai gwargwadon hali gaskiya ta, saboda ni ma ɗan ƙasa ne, kuma shi wanda ka ambata yana da haƙƙi a kan shi, ma'ana wakilina ne. Idan ya muna mun ji daɗi za mu yaba, idan kuma an samu akasi ma haka za mu yi magana. So kamar yadda kai min wannan tambayar cewa ina son ka sani cewa shi wanda ke wakilci a halin yanzu ba dukiyar shi wacce yake ba al'umma, haƙƙin al'umma ne wanda yake ansowa kuma baya kaiwa inda ya kamata ya kai. Dangance da maganar rabon kayan abinci da kai magana, ai list ne ya kai. Kai kanka da kai min wannan tambayar, zan so in ƙalubalance ka cewa shin kayan nan Tule su aka yi wuri guda a ce ku taho ga tallafi nan, shi wannan wakili ya zo, ko a'a 'yan media ne tsantsar su yake raba ma kayan nan. Duniya ta sani kuma duniya ta shaida, list ne suka yi. In baka da galihu baka samu wannan tallafin. List ne suka yi, shi da 'yan kwamitin suka wannan list ɗin. Sannan maganar rabon wannan abinci da kace ya yi cikin wannan lokaci, mutum nawa ne ya ba? Mutum nawa ne ya zaɓe shi? Kada ka manta, kwanan baya irin wannan tambayar an taɓa min ita. Bayan na yi magana, suratai barkatai, 'yan adawa wasu suna kariyan mashinan da ake ba su ne, wasu suna kariyan mashinan da an kai musu alkawali ne, yassa suka mana suka irin wadda suke ganin kamar ta cancanci gare mu. To da suka ko zagi zai sa mu ji tsoro ko mu karaya mu bar gayan ra'ayinmu, da ba mu zo yau mun ka gaya ra'ayinmu ba. Sannan a shirye muke duk lokacin da an ka tambaye mu irin salon wakilcin da ake muna na yankin Gusau Tsafe, za mu ce lallai ba mu gamsu da wannan wakilcin ba, saboda wakilci ne, zan ƙara maimaitawa cewa wakilci ne na wa ka sani wa ya san ka. Duk yara ne ka wakilta, in ba yara ne ba babu wasu mutane da yake wakilta. In kai magana za ka ji sun ce ai ya gyara asibitin Dr. Karima. To gyara, shin akwai bambanci tsakanin gyarawa da ginawa ko babu shi? Yau kai ne ka
Amma in an gyara ai al'umma ke amfana.
Na?
In an gyara al'umma ne ke amfana.
Idan an gyara al'umma ne ke amfana, idan ma ba a gyara ba al'umma na kan amfana ciki. Ka fahimta?
A in ba gyara ma, ta yaya za al'umma su amfana da Ta yaya za ka amfana da abin da ya lalace?
Suna amfana. Shekara nawa al'umma na amfana da ita ciki har bisa ga lokacin da yake gyaran ta.
An kai An kai bagiran da wurin ya lalace.
Ya lalace.
Yana buƙatar gyara.
Ya lalace.
Kaga idan ba a yi wannan gyaran ba, ta yaya za al'umma su ci gaba da amfana?
Ya lalace, kuma akan ya lalace aka aiki da shi haka nan kuma al'umma suke amfana da shi haka nan. Yana son kasancewa ba wai mun ce bai yi abin ƙwarai ba a wurin, ya yi, amma irin yadda sun ka ɗauko shi a matsayin babban project ɗin da yi abun kunya ne matsayin shi na ɗan majalisar wakilin da ke wakiltar yankin Gusau Tsafe. Yau ana buƙatar a ce ka gina asibiti da kanka ko ka gina wani abu wanda al'ummar mu za su amfana da shi, waɗanda har ɗayan mu har jikokin mu za su ce wane ya ɗauko foundation ɗin shi tun daga ƙasa sama.
Akwai katafaren ICT da ya gina a garin Tsafe.
A garin Tsafe mu ba mu san da ita ba, ba mu san da ita ba, duk da mun gani a hoto cewa ya yi a yankin Tsafe. So idan ya yi ta fara aiki, sannan idan ya yi nawa an ka kashe? Duk irin ayyukan gani da suke yi na renovated, su gyara, su yi fenti, su ci sun yi. Kaga akwai bambanci tsakanin wanda ya ɗauko gini daga ƙasa har sama da wanda zai zo ya isko fenti ne yake buƙata da sauransu ya yi ya ce ya yi. Idan ka ce haka nan, muna fama da matsalar tsaro wanda shi ne babban matsalar mu, wanda shi ne al'umma sun kafi so faye da komi. To amma ka faɗa min, yau duk yankunan ga da ka fama da matsalar tsaro, babu yanki ɗaya da ka taɓa ganin shi wakilin da ke wakiltar mu ya taka da ƙafafun shi tare da al'umma ta yi, sun je sun jajanta, sun ba mutanen nan haƙuri, kuma sun yi abin da ya dace. Hasali ma 'yan gudun hijira ga su nan birjik cikin azumin ga da ake, suna buƙatar abin da sun ka ci, amma babu wani tallafi da ya yi musu, sai dai ya zo ya tara kaya ya kira 'yan midiya ne waɗanda munan in mun zo mu yi magana a kai ne, wato za su tare mai raga, a gane ko, su dinga suka barkatai. To mu da suka ko zagi zai samu ji tsoro ko mu karaya, wallahi da ba mu zo ba. Kuma wallahi yanzu mun ka fara, sai dai duk abun da aka ganin ya dace da mu a yi, amma a shirye muke in dai akan haƙƙin mu ne da kuma haƙƙin talakawa, haƙƙin al'umma, wallahi a shirye muke.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga shi al'umma daga al'ummar Gusau da Tsafe da kuma ma jam'iyyar ku ta ADC?
Wato kira na gare su shine mu sani cewa suka da banzan comment idan ɗan uwanku matashi ya taho ya kai matsalar da ake ciki ba mafita ba ne gare ku. Abinda an mafita gare ku, in kun san ya gayi gaskiya, kada ka ji cewa wai sai ka soke shi ko ka kushe illa ko matsalar da ya kawo ta wakilin da ke wakiltar yankin Gusau Tsafe zai baka mashin ko zai baka kayan abinci ko zai baka wani abu. Saboda mun lura wasu abin da ake ba su ne suke kariya.
Sannan mu in sun gan mu ga hanya za su ce wane ka gayi gaskiya. Amma kuma inda za ka shiga comment ka diba comment, za ka ga su ne gaba-gaba wajen suka da kuma zagi zuwa gare mu. To muna kira gare su cewa yanzu kai ya waye, siyasa ake mai tsafta, ba siyasa ta zage-zage ba ko cin mutunci. Idan kun ka duba kun ka gani a jam'iyyar APC yanzu, duk wani wanda ke faɗi a ji yanzu yana cikinta. Duk don me sun ka je can? Don biyan buƙatun kansu. Biyan buƙatun kansu ne kawai ya kai su can, sannan ba su imani da cewa Allah ke ba da mulki ga wanda ya so ba. Dan da sun yi imani da cewa Allah ke ba da mulki, ba za su tule a can jam'iyyar APC ba. So kira na gare su shine yadda sun ka haɗa kai, sun ka yi maja, sun ka tare can jam'iyya guda. Mu talakawa ɗayan talakawa, mu mun ka san halin da muke ciki, mun ka san halin da maƙwabtanmu suke ciki. Mu haɗa kai, mu nuna musu cewa tun da sun haɗa kansu, mu ma za mu haɗa kanmu. Mu yi abin da ya dace, mu dubi cancanta, mu zaɓi wakilai da shugabannin da za su inganta rayuwarmu kuma su inganta rayuwar ɗiyanmu. Shi ne mafita. Kada ka ji cewa ai idan na bi wane zan samu kaza, ko wane ya min alƙawalin mashin, ko wane ya min alƙawalin mota. To mashin nawa an ka baka ka kashe? Kuɗi nawa an ka baka ka kashe? Ga bayan Allah cikin daji ana kashe su, ba kwanciyar hankali, ba zama lahiya, ba abinci, ba magani, ba asibitota. To kira na gare ku, a aje wannan banzar siyasa, a ɗauko siyasa mai tsafta, a yi a dibi cancanta, a dibi cancanta, a dibi cancanta, a zaɓi cancanta, a yi abin da ya dace. Wannan shine mafita gare mu.
Muna godiya.
Sannan